Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce wannan abin takaici ne, amma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an kakkaɓe shan miyagun ƙwayoyi a faɗin Najeriya. Ya kuma ce yanzu haka suna magana da gwamnatin jihar Kano don ta ba su babban filin da za ta ƙara gina bariki don ƙara samarwa da jami'an nasu gidajen zama.
Muna magana da gwamnatin jihar nan taimake mu da fili babba wanda za mu ƙara bariki sosai da zai wadaci wannan jiha. Sannan maganar shaye-shaye, wannan rehabilitation center ne wanda muka yi commissioning. Yanzu muna da 30 a ƙasa, wato jihohi 30 kenan. Zuwa ƙarshen wannan shekarar Allah yadda za mu ƙara bakwai, su zama 37, kowane jiha zai samu rehabilitation. Suna cewa akwai masu shaye-shaye sun fi miliyan a jihar Kano. Jihar Kano ita ce number 2 bayan Lagos.
A ƙarshe ya musanta zargin da ake yi na cewar hukumar tana fama da rashin kayan aiki da suka haɗar da motoci, wanda hakan ke kawo naƙasu ga jami'an hukumar wajen yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, inda ya ce gwamnatin tarayya tana iya bakin ƙoƙarinta don samar musu da motocin aiki, kuma ya yi kira ga iyaye da su ci gaba da sanya ido akan 'ya'yansu tare da ɗaukar mataki a duk lokacin da suka ga wani sauyi a tattare da yaran nasu. Mujahid Wada a labaran Muhasa.